Ina tare da Ado Adamu Bomboy Bunu Yadi, ɗaya daga cikin 'yan siyasa, musamman ma na jihar Yobe, da kuma lamuran harkokin kasuwanci da gwagwarmaya a tarayyar Najeriya. Adamu Bomboy, me za ka ce ne kan gwamnan jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni, wanda kana ɗaya daga cikin masu mara masa baya?
To, bismillah Rahman rahim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alhamdulillah, man Nasiru, cece ku ce irin na munafici, irin ka je kana ta ciki cika iso mutumin ka gaya mar ya so ya gagari mutanen mu. Amma mutanen mu wani yana karatu suna sallah da karatu wani. In Mai Mala bai bar Damaturu ya zo Abuja ba, ina sanarwa talaka wata ran kuɗin fiye wata ba zai samu ba. Don grant ya zube, mai ba daraja, Yobe babu income, kuma Yobe ma'aikatan gwamnati wajen 80%. Dole ya fito ya nemo ko yana national chairman ko babu. Sai Allah ya martaba Yobe, ya ba mu Senate president, ya ba mu national chairman APC ruling party, ya ba mu garkuwan talaka shine Mai Malan. Sannan shi ma Buharin soja ne, amma ya amince da yadda Mai Mala ke ba shi acting. To, wani lokaci mutum ba zai sani ba. Nasiru, wasu ofis da ake kaman ba a iya yin abin kirki, in ka ɗauko mai surutun ka bashi kujeran yadda zai fara ma babu. To alhamdulillah, wannan watan da ya wuce na azumi, ya mu mutanen Najeriya ma gaba ɗaya, especially Yobe, albarka da kuma muna musu addu'an Allah ya sa grant ɗin arewacin Najeriya ta yi kyau, Mai Mala kyautata malamanmu, matasa da matan da suka rasa mazajensu ko 'ya'yansu. Yanzu kan kowa ya san da kuɗin aljihun shi da kuɗin chairman ɗin yake ɗan lalaba wani abu. Amma very soon, Allah ba zalim ba ne. Yadda aka yi addu'a ya samu, in aka yi addu'a zai kawo kuɗi. Man Nasiru, duk da na ji an ce za a yi reshuffling cabinet. Reshuffling cabinet a Yobe a gurin Mai Mala babu abin da ya fi shi kyau. To amma wanda za a cire, wanda kake so ya shigo din ya kai wancan ilimi ko yaya? Eh, ya kai, sai a yi. Don kar ka jefar da jahili ka sake ɗaukan jahili. Kar ka jefar da ɓarawo ka sake ɗaukan ɓarawo. Amma na san this time ba zai mistake ba. In an zo, don na ji ya ce zai kira mutane a taro a tattauna matsalar kowane ne. Don yana tura a masa ɗan sandan ciki, wato irin SS na ciki, duba mai sai Mai Mala tsinci kansa a in ya je Damaturu ya yi aikin sati ɗaya biyu ya dawo, sai su riga shi zuwa Abuja. In suka ji kishin kishin zai koma Damaturu, sai su riga shi koma. In Mai Mala bayan aka je wajen kwamishina, sai ce tun da aka ba mu wannan ofis kusan shekara guda, shekara 2, ko kobo ɗaya bai bayar ba. To ni abin da na faɗa ran na a wani kwamishina su huɗu ne na gaya musu, sai na ga ransu ya ɓaci, sai na ji ana cewa za a je a faɗa Mai Mala a hana mu zuwa guri kaza. Na ci dariya. Saboda inda za a je cewa gwamna wane ya ce ka bashi ofis shekara 2 ka shi ko ba zai kwana ba. To amma Mai Mala Allah ya shi mai zurfin ciki, yana haƙuri da su. Wani kwamishina ya masa katobara, shi yasa zai swapping ɗin sai koro su. Wannan za mu masa albarka. Amma shi ma ba mai ya duba da kyau, ba kowane mai ƙaton riga da dogon carbi ne zai kawo kamfani a bashi aiki ba. Tun da aka zaɓi Mai Mala zuwa yau shekara 2, mu ma mun san kamfanin da aiki in bai wuce biliyan 300 ba za su iya yi kuma su biya shekara 20, ban taɓa kaiwa ba. Fata na kawai muna cikin za mu fara dariya sai aka bashi acting chairman, kiwo mutum miliyan 300, sai murna ya koma ciki. Na daina nema Mai Mala in je ce wani ba mu kwangila na bari, na daina sashi yana bai mutane kuɗi ba kai ba gindi. Da a sati sai na sashi asarar miliyan 10, 20. Duka da aka bashi acting chairman na bari, muka koma gefen addu'a, saboda mu sauka ba ko kobo ya delivering assignment ɗin Buhari da jama'an Najeriya lafiya mu a matsayin shi na ɗan Yobe, ya fi ya sauka muna da tiriliyan amma kuma bai yi daraja ba. Wannan shi ne ba masu. Ni gara ma ya sauke amana lafiya, ni ma a ratayen da safe ya fi kyau ya zama ina tiriliyoniya kuma ya sauka ana tsine mana. Don in Allah ya karɓi tsinuwan, ni ɗan Guji ba shi ɗan Guji ba, ni ɗan Yadi shi ɗan Yadi. In za a kife ƙasan ba za a turo wani da wasiƙa ka ce.
Dama Ado Adamu Bomboy, kana cewa ɗan garin ku ne. Na tuna lokacin kana PDP, yana sakatare na APC. Kace a dalilin ɗan garin ku yana sakataren jam'iyyar APC, kai ma ka bar PDP ka mara masa baya.
Gaskiya ne. Na bari na mara mar baya sai da na tabbatar wa Jonathan zan bi mutane mu, ya ce, "What you are waiting for?"
Da Turanci na je na mara Mai Mala, amma Mai Malan ma ya sani ban ce mishi zan zo in mara masa baya ya ban kwangila sannan taimaki 'yan Yobe ba, a'a. Ina cikin taraddadin hakan sai na je an ce an yi kwaltan garinmu, an yi asibiti, an gama gyaran kasuwa da tashi, duk abin da na zo Abuja neman kuɗi in je in yi an gama. Sai na ce to wannan kuɗin da na samu yanzu bari mu canja masa fuska ta gefen addu'a da kuma yawan ta gina makarantu da masallatai, shine abin da ake yi. Na zo an samu handing over gwamnati 29 May, Buhari ya karɓa, ana bi mu kuɗi over 30 ko 40 billion. Yanzu abin da ake bin Madalla Group ba zai wuce miliyan 600 da ba. Har yanzu a agric ma muna da kuɗi, in yar tinki za a yi zai kai 7 billion kafin a shiga interior. Prison ne ga tasha Gashuwa, Jahun, ina kowa ga mun yi kwalta Bayelsa. Duk ba na son yin abu biyu. Ana ce ba za mu gaya Mai Mala ba. A kabilan mu ba za ka je ka ɗau mai gidanka ka je neman alfarma don an raina shi, an raina ka. Sannan mu duba mu musulmai ne. Annabi Suleiman da zai ba da leta a kai wata basarakiya, amma kuma arniya ce, bai ce wane ba, ya ce da sunan shi ya yuzi, ni ne Suleiman. Don ma za ta yi, za ta iya kare kan sunan shi. In ma me zai yi kafin ya gane ita da hukuncin da zai yi, kar zagin ta taɓa Allah, kan shi ya sauka. To haka da nake so matasa su yi. Duk da barbaru su yi ƙoƙari su kare kada jifar ta iso Mai Mala. Kuma gashi alhamdulillah, yan shekara 2 ba a kwafsa ba. Kwafsin shi ne da kwamishinonin shi akwai ɓeraye a ciki. Kwamishinonin sa akwai marasa kunya wanda za su tara yara su ce tun da muka zo ba mu samu kokobo ba. Ina so ku gane wannan. Sannan na kira kwamishinoni guda huɗu, ku daina wannan magana. Ibrahim Gaidam duk kyanka ba zai bar Mai Mala ya ɗauke mu ba jama'a. Mutumin da ya ko babu gwamna ya haifi ya, ya sata karatu, ta yi ƙur'ani, ta yi wannan, ya ɗauka ya aura wani, sannan a zagi baban matan ya ji daɗi, ba zai yiwu ba. Kuma waye ba zai yarda ba, shi ma ba zai yarda ba. Sannan kuma gashi ya kira shi a gwamna, da an bai Mai Mala kujeran yau ya mutu gobe mun yarda ba rabonsa ba ne, har yanzu yana existing. So duk wanda yake gindin Mai Mala, in ba yana bin Mai Mala don a bashi kwangila ko matsayi ba ne na siyasa ko kuma na party, in dan Allah ke yi, to in an zagi Gaidam ya yi ƙoƙarin wayarwa mutumin kan ya ji tukun me yasa ka zagi Gaidam. Ɗaya. Na biyu, in an yi kaza ya za a yi? Ba na mantawa, akwai wanda ya je sa hoton Mai Mala ya sa red eight cross wannan. Na ce mishi mai damuwa shi, ya ce mota. Na karɓi Lexus ɗin mamana na bashi, still bai daina ba, sai na saka da ke sai ya daina. Sai na gane wasu matasan Yobin sai da duka. Don na taɓa jin ɗan goro ma ya faɗa. Ce in ya taɓa ka ji halin ɗan talaka ɗan jaki ne, su sa masa goro. To na ga alama. Na bashi mota ya ƙi ya shiru, na sa karya shi ya shiru. Shi yasa yanzu ba mu yin da knock out. Sannan 1 ga watan January wannan 2021, Man Nasiru, kowa ya san na kira meeting, na ce daga yanzu har in koma lahira duk wanda zagi uba na zagi uwarsa. Sannan ba zan yi ƙarya ba har in koma lahira, duk girman mutum zan gaya mar. Sannan kuma ba zan rubuta komai ba. Babu interpretation da ba za a canja ba. Gwamnoni shida ne muka yi zaman prison da su, same. Ba wanda na je gunshi sau ɗaya don PDP ne. Ba zan ɗauki kuɗin ɗan PDP in je in yaƙi PDP da shi ba. Ba zan ɗauki kuɗin Mai Mala in je in yaƙi APC da shi a wani gari Adamawa na Fintiri ko waye ba. A'a, in Mai Mala ban aiki, APC zan yi wa kyauta in an bayar. In Fintiri ya bayar, ƙila PDP zan yi wa aiki. To bare bana ba zan PDP ba. Kaga kenan Fintiri ya huta, ƙila Bala ya huta. Sauran ƙananan ƙananan ƙwari kan dama ba su ciki. Babu wanda zai ce ma Nasiru na tambaye shi kwangila ko kuɗin da nake bin sa bashi. Babu wannan. Kuma haka zan tafi. Sannan ma tambayi Mai Mala. Ya ba mu famsek da kwamishina, ya ce duk abin da ya yi bani in je wannan su bayar. Su muna faɗa da su, ni ban gaya masa ba, kuma haka za mu wuce da girman Allah. Don kashe wajen Fintiri ina yake shekara 5 baya muke karɓan kuɗin ba mai in ba gobe muna ba 'yan uwanmu har shi Fintirin. Duk wanda ka taimaki Margi a Borno ka taimake shi, shi Fintirin. In ka taimaki mutum a Bauchi, in dai mutumin kirki ne malami, ka taimaki Bala Kaura. So za mu dinga sa hankali. Mai Mala iya buƙatan after ya yi dissolving cabinet ya reshuffling, akwai mutum huɗu, biyar, shida wanda ya kamata ya kore su. Kar ya zama to ya ɗauko kuma wanda su Abuja su kama tallan an ba su kwamishina ba su ko ba suna neman kwangila da zagi. Ɗaya. Na biyu, Man Nasiru, Allah ba zai bar mu. Ana yawan shugaba ne adalci. Ibrahim Gaidam yana da kirki, ɓarawo ne ba ɓarawo ba, ma'aikaci Yobe ya yarda shekara 10 bai taɓa kai kwana 30 ba aka biya albashi. Ɗan Yobe ya yarda Mai Mala an ba shi acting chairman ya deliver successfully, secretary ya deliver successfully, babu wanda shi Mai Mala ya nema. Har yanzu A kujerun da ake ba Mai Mala ba wanda shi ya nema direct or indirectly. Shi yasa nake ga har yanzu muna tare da Allah. Sauran maganan yanzu yau man Nasiru abu da zai firgita ka, wa yaron da ya rasu yau ɗin nan Hasko. Na jima banda mutuwan ɗana ba mutuwan da ya ɗan tada ni a bacci nan mai da hankali ƙwarai kan wannan. Don Hasko babu ta inda zai masata, kuma babu ta inda zai bari a sha mana ga. Sannan mafi yawan matasanmu 'yancin amana ne. To ga mai kyau ɗin ya tafi. Ka duba da ake zari da ɗai. In an ce shugaba Mai Mala ba zai raba kuɗi ba, babu wani gwamnan da ya taɓa raba kuɗin da Mai Mala ya raba a wata. Babu. A shekarun ma gaba ɗaya abin da Mai Mala zai yi yanzu a wata na kyauta shine shekaran hudun wasu gwamnoni a baya. Kuma Mai Mala da gwamnatin shi da na Bukar ɗaya ne, kowa sarki. Yanzu kwamishina ya zo gidan Ibrahim Gaidam, Ibrahim Gaidam yana gwamna, ko ya kira shi sai ya bi hannun hannu. Amma yanzu daga sun ɗauko dottinsu daga Damaturu har falon shi, kwamishinoni sun zo, me ka zo yi? Ka zo ka ɓata shi bayan ka ce masa a can ma ba kuɗi ba, kuma ka zo Abuja za ka ɓata shi a wajen karuwai. Tunda daga sun bar gidan ba mai ka je hotel ɗinsu duk mata uku huɗu. Ana ta ɗaukar hoto makana ana ta tona musu asiri. So Mai Mala zai kula ya zubar da wannan tarkacen. Irin su Obama na suna nan, akwai mutanen da duk dabarar ka ba za su ma sata ba. Sannan wani kuɗi za ka nuna musu wanda ya aiki Abuja shekara 30? Obama na yana gurin abun haji ya fi shekara nawa, ni ta hannu alai shi na san shi. Naira ɗaya bai taɓa shiga tsakanin na da shi ko ni shi da ɗan uwana ba. Amma dai in ni zan ba da shawaran kwamishina ɗaya first zan kira shi tukun. In ma akwai second irin su Datti Jalo. Baka ne ba za su yi ba, amma ba su yi sata ba. Ba za su kuma yi ma gulma ba. Ibrahim Gaidam ma haka ne. In Ibrahim Gaidam zai waiwaya baya, duka yawanci abokanan mu yan prison ne. To Allah ya jarbe shi ya bar gwamnati shekara 10 yana sanata. Sanatan ma sai ya yi kamfen. Na su wani irin haram ne wannan. Mu ya muka zama yan haram ainu. Senator zone ɗaya a cikin zone uku. Ya ɗauki gwamna ya ba ɗan ɗayan ma sai ya yi kamfen. A ba zai kamfen ba. Mu muna raye. Za mu nemi kuɗi tun da kaga ai mana aiki a garinmu na makaranta. Kwalta, tiken shanu, tiken awaki, gun sai da jakuna, kwalta zuwa kasuwa, kwalta zuwa tasha. Cikin garin an bata kilomita 10. Da ƙofar gidanmu abin da zan kashe kan kwalta ya zo gidanmu duwar kare about 1.6 an gama wannan. To ai maimakon su ce to 1.6 ɗin nan da za mu sa a nan kuɗin mu ne mu gina makaranta. A je roƙon Allah Mai Mala kwafsa a samu adawa. Malam ina rigima ya taɓa kawo samu. Kuɗin da Ganduje ya kashe da Kwankwaso a garin kowa yana son ji kowa ya ji kunya. Da zai riƙe musu 20 local government out of 44 more than 5 years. So Nasiru ba za mu bari a yi faɗa ba. Ba za mu bari elders ɗinmu su kai matsayin sai da suka faɗi suka haƙura da kujera ba. Kuma ba za mu daina bin Mai Mala ba sai da taimaka ya ƙare mu 'yan zone A. Ban ce duka ba, mu 'yan zone A. Sannan babu ɗan zone A ko ɗan Gujba ƙwaya ɗaya da har yana da abin da zai zagi Ibrahim Gaidam a ƙwace kujeran Ibrahim Gaidam by force of money ko by force of koma mai, babu shi. Saboda gwamnan sarkin shi ne, shi ya kira sunan shi Allah yadda. Don Gaidam ya yi wata 6 yana ba da kuɗin addu'a, Allah ya tuno mara na kirki. A cikin mu aka ɗauki Gaidam, a cikin mu aka ɗauki Mai Mala, a cikin mu Mamman Ali ya fita, a cikin mu Burabura ya zo, Bukar gashi kullum zan gaishe. Duka babu laifin kowa, ba shugaba mai laifi a Yobe. Saboda in akwai to ai tare kuka girma majalisa ɗaya. In ya yi sata ko na abokanai shi ko iyayen ku ne su. So babu wanda ya fi wani, duka 'yan iska ne. Sai dai a ci gaba da addu'a ɗan dama daman cikin. To Allah ya karɓi addu'ar mu, kada na baya su zo. Ba za ka taɓa blame shugaba ba, don ai da shi ake zagin na jiya. Sai shi ma ya zo. Kaga daga cikin ku ya tashi da ku tara ya zama takwas. So a ba da ƙarfi wajen ba da shawara, a ɗauko waɗanda suka san ilimi da kuma amfanin baiwa na baya ilimi yadda addini ya faɗa, da kuma bai security shawaran wannan ɓarawo ne. Karkashin na gama zai ji harbin amma dai ɓarawo ne ya yi kaza. Maimakon ja kama sai ya ce Nasiru ya ce kai ɓarawo ne ka tafi. Dole ya harbe ka don kar secret ya sake fita. Ba a yin haka sai dai a ce soja kaza kaza. Yawancin abin da ake wa Yobe ba Boko Haram ba ne. A'a, irin wani attacking Gaidam, attacking wani, an jira ne Mai Mala da Burabura su faɗa shekara 2 ba su ba, bari a fantsama wani iskanci. In ba ka ba waye ko Iblis yana gaba da ba su yi attacking Gaidam 4 years. Gaidam local government banda Fitus kun ba wanda zai yi nuna wa Gaidam barazana. To ni na fi zaton ƙananan 'yan damfarar 'yan siyasa su suke kullawa saboda kawai don kar a zauna lafiya, a fahimtar su sai da faɗa za a samu kuɗi. To Malam Nasiru, harkar insecurity Yobe ya kusa ya zama tarihi don Allah ya shiga magana. Daga ƙarshe muna kowa addu'a, Allah za mu zo cika mu cika da imani. Wannan yaro Hasko da ya bar mu, mu masa addu'a Allah ya ba mu dai irinsa. Mu ringa aikansa ya je abu akan gaskiya, ya dawo akan gaskiya, ya ga ba mu daraja. Amma lallai wannan su za mu bar garin nan, zan je in zauna da Damaturu kwanan nan. Na ma fasa bin payment ɗin. Akwai abokin mu Awal Bello, ɗan Bauchi ne ko Gombe ne, I don't know. Yana Dubai, ya zo jiya. Da zuma da chartered flight ɗinsa aka je wani guri. To za mu ɗan nemi ɗan wani abu kaɗan. Mu ɗan je mu tsuguna a Damaturu mu fahimtar da mutane illan zagin shugaba. Za mu sake fahimtar da mutane illan rashin hamdala. Za mu sake fahimtar da matasanmu in kana aikin gwamnati, kana wata gari ana kana ɗaukan kuɗi, ka fi gwamnan ɓarna, tunda ba aikin da kai ka karɓi kuɗi. So dole irin Amurka in shi muke kwaikwayo, kowane awa an sana zaba. Wani man nasu bai san ma ma'aikatarsa ba. An baka yi saka ce za ku kore shi ba saboda mu mutanen suna da kara, especially zone. So za mu ci gaba da elders ɗin yanzu, za mu ba su haƙuri. Bukar da Ibrahim Gaidam, za mu je mu samu Bukar, me ya faru? Shi ma ya ba da kujerar ne amicably, silently a gida. Me yasa yake campaign na yana so? Gidan za mu koma mu sake shi, to ranka ka zama kaka. Wannan Bukar kar iya don iya musu huta ba shi kujerar gare. Ibrahim Gaidam ko ni kaɗai na ji zan iya ci mishi ya bar wannan takarar ya tafi. Ya san zan iya, ba zan bari a cutar da shi ba. So haka za mu, ba za mu bi ba zage zage ba. Ba za mu bari ba, in mun bari Allah ba zai bar mu ba. Sannan ni abin da yasa zan je kai tsaye, babu wanda a cikin su su uku na ce ban naira ɗaya da ƙarfin tsiya. In ka karɓa daidai, baka bayar ba ma dai ba zan bari a zage ka ba. So ina ga wannan din za mu gwada, sannan a ci gaba da addu'a dai. Number one, shi ba mai ya sauke na Najeriya lafiya first, sannan in ma za a je wani battlefield duk ɗaya bisalam.
Alhamdulillah, zantawa ta musamman da shahararren ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa Ado Adamu Bamboyi Buni Yadi a nan Abuja. Alhaji Adamu, mun gode ƙwarai.